الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا
ما لم نعلم. ثم الصلاة والسلام على هادي البشير سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A mai martaba Sarkin Katsina, ubanmu, a jagoranmu, a muna maka barka da zuwa. Muna godiya ƙwarai da gaske da ka samu dama ka halarci wannan al'amari wanda yake babba, wanda kuma dama aikin ka ne in dai al'amari ne addinin Musulunci. Ina amfani da wannan dama in yi barka da zuwa.
Kuma a madadin mai girma gwamnan jihar
Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ina so in ba 'yan kwamitin wannan masallaci tabbacin cewa da an kaddamar da wannan masallaci a yau, mun shiga sati mai zuwa.
Zo mu zauna mu ga yadda za mu tabbatar da islamiyya a wannan masallaci.
Allahu Akbar.
Ba a iya bauta ma Allah
sai an yi karatu. Karatun nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma na fahimci wannan unguwa
sabuwa ce. To yana akwai buƙata a ce an samar da islamiyya da kyau a wannan wuri domin ta ci gaba da karantar da al'umma, mata da yara a wannan wuri. Allah ya ba kowa sakayya ta alheri yadda maka haɗu a wannan wuri. Allah ya haɗa mu a jannatul firdausi a gobe kiyama. Allah mai da kowa gidansa
lafiya. Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Ku ɗauko ko wannan mic ɗin masallaci a samu gani, tunda ai akwai alamar sirri cikin mic ɗin nan a jarraba.
Liman Malam Gidado Shehu. Bismillah. Bismillah.
Kai za ka yi jawabin za a
A'a, ai haka a kaddamar da liman.
Liman ka.
A halin yanzu mai martaba sarki, kamar yadda aka sani, zai kaddamar da limamin wannan masallaci, Liman Gidado Shehu. Da zarar mai martaba sarki ya kaddamar da liman, to sai a saurari jawabi da shawarwari da wa'azi, ƙarshe da addu'a daga bakin mai martaba. Kamar da aka saba, mai martaba na kaddamar da limamin wannan masallaci.
Kana samu.
Liman Malam Gidado Shehu shi ne limamin wannan masallaci daga yau.
Yayi.
Mai girma sarkin fada Katsina yana taimaka mai martaba sarki wajen kaddamar da shi wannan limami na wannan masallaci. Masha Allah. Masha Allah. An riga an kaddamar da limamin wannan masallaci. Amin liman. Amin liman. Amin da yau.
To jama'a, sai a zazzauna.
Sarari, sarari.
A zazzauna.
Sarari, kowa ya zanna.
A halin yanzu sai a saurari jawabi da tambihi da tunatarwa, ƙarshe da addu'a daga bakin mai martaba sarki. Allah ya ƙara ma sarki nasara.
Amin.
Ya shaka sarkin labaru.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا الكريم. Mataimakin gwamna ko kuma representative na gwamna, SA Alhaji Bashir Yawan Godiya, sauran makarabai da suka zo nan, jama'a na wannan unguwa, malamai, almajirai, sauran jama'a, assalamu alaikum. Farko ya zama wajibi mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama, ba mu iko don mu halarci wannan wuri don a isar da abin alheri. Duk inda aka yi masallaci ko makaranta ko da hanya ce, aikin addini ne. Kada mu raina, kada mu raina. An sani, mun karanta, mun ji, ba magana gina masallaci ba. Ka ga wani abin cuta a hanya ka ɗauke shi ka kauda, lada za ka samu.
Gaskiya ne. Insha Allah wani
Abin mamaki wanda kila yawanci ba a sani ba, ruwa wannan daga za ka sha. In ka sha ruwa kai hamdala ka ji daɗi, kaga kai ka amfana, kuma ga lada Allah zai baka. To kun ga mu musulmi an gama da mu, an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata rayuwa, duk motsinka an nuna ma ga yanda za ka ci abinci, yanda za ka kwanta, yanda za ka shiga gidanka, yanda za ka kwanta da matarka, za ka kula da 'ya'yanka, ba abin da aka bari. Kun ga kamar an ce kawai ku zo ku shiga aljanna.
Gaskiya ne.
Wani kira na gare ku, a ƙara natsuwa, a ƙara natsuwa. An gina masallaci, za a gina islamiyya. Abin da nake so shi masallaci a raya shi. Kuma yadda malam ya ce, ibada in ba ilimi ibada banza ce. Duk sallar da kai, duk ibada da kai cikin jahilci ba a anshe ta ba.
Gaskiya ne.
Sai ka karantu, ka san abin da kai, ka san abin da za ka yi, ka san abin da za ka gaya wa mutane. To shine ibada, ita ce a sassa, ita ce mai kyau.
Gaskiya ne.
To kuma abin bakin ciki, abin a sha, zamani ya zo wani irin zamani. Ga ka malam ko ga ki malama, amma daga baya ana wasu abubuwa da Allah ya hana. Sai ka zo cikin hili ko ki zo cikin hili, a yi kaza, a yi kaza, Allah ya ce. Amma can baya ku je ku ta kaba'irai. Wallahi sai mun yi hattara. Allah na son mu ƙwarai ƙwarai da gaske. Duk wanda aka yi wa musulmi an gama da shi. Abin da ya rage gare shi ya yi aiki, aiki na Allah.
Gaskiya ne.
Idan za a waye gari, duk yau mu nan sai mun kwanta mun mutu. Duka.
Gaskiya ne.
Eh, duk nan sai mun zama tarihi.
Gaskiya ne.
Jiya ita ta yi yau, yau ita ce Allah ya ba mu, me za mu yi gobe, ko me za mu yi yau don mu samu gobe.
Gaskiya ne.
To irin wannan abubuwan shine ake yi yau don a samu gobe. Ka samu dukiya, kana da hali, ka zo ka yi abin alheri. To kaga kana gyaran gobe, gobe ko ita ce kabari. To duk mai dukiya mara ita ma an ce ka yi kaza don ka samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana zanna da sahabbai, Yana hidin zakka, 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 sadaka, sadaka, sadaka. Fakirai suka ce, ya Rasulullah, mu ba mu da abun ba da. Ce i haka Allah ke son ku, kuma ibada ce. Talauci ibada. Ya ce idan ka ga ɗan uwa kai mai mulmushi, sadaka ce. Kamar ka ɗauko kuɗi ka bashi, ka bashi fuska. To kun ga ashe ba duk tun daga Dangote har Tanko mai ɗebo icce yana saida, ba wanda aka bari. Eh, dukiya ba an baka ba ne don ka kowa, jarabawa ce. Ilimi haka, mulki haka. Shin za ka yi amfani da abin da na baka? Za ka yadda da ni na baka? Za ka yadda da za ka dawo wajena don ka hidi abin da na baka mai kai da shi? Lokacin na nan ta kai fakira da baka da abincin gobe, za ka yi tawali'u cewa i Allah kai ka sani cikin wannan matsayi, na gode. To ka hita ka samu gobe. Goben nan wallahi sai mun hatara, sai mun yi ƙoƙari za mu same ta. An gama da mu, gama da mu kau ga Qur'ani ga hadisi, shikenan. Ya rage ruwanmu mu shiga mu karanta, mu amfani da abin da muka karanta. To irin wani abubuwan su muke buƙata. Yanzu rabona da nan shekaru na tun ina magajin gari wajen yan katakuna ana ta fama da nan duk daji ne. Yau ka kun ga alheri ya kawo ne, alheri na fara kuma ga yau ina sarki na zo. Kun ga bin kai yake duniya da lahira shi alheri. Da mu taɓa tsammanin haka. To ina cikin daular sarki, Allah ya bani iko na zo zan buɗe wannan masallaci. Kun ga ya zama tarihi cikin rayuwa, ya zama abun godiya. Talakawa su ne rigar sarki, wannan rigar kuke da na rasa ku na rasa wannan. Da kun kyau wannan ce kyau, da kun ɓaci wannan ta ɓaci. Ban da wani aiki irin naku. Shi yasa kullum ko da Ingila, hutun da nake zuwa na Ingila, kullum magana ne, a yi kaza, a bar kaza, a yi mitin waje kaza, a ce kaza. Kun ga ban da wata rana wadda zan ce a yau ban da karuwa na da kowa. To wannan niyya ce, in Allah ya sa kan Allah ya baka wannan niyya, ya zannar da ita cikin zuciyarka, kuma zai baka iko, iko na taimakawa mutum, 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 mutum. Ita ce dukiya Allah. Duk abin da kuka gani bisa ƙasar nan dan mutum aka yi. Wallahi duk mai wulaƙanta mutum ko wane ne, ko sarki ne, wallahi zai lalace. Mutum Allah na kishin shi. Kun karanta wanda suka karanta, ka yi komi ka zanna lafiya, amma ban da hakkin mutum. Ka ɗauki hakkin mutum to sai in ya yahe maka saboda nauyin shi. Saboda haka ina ƙara kira, lokaci ya zo, lokaci ya ɓaci ƙwarai ƙwarai da gaske. To kuma ba wacce za a a'a ai ban iya ko ai ba ruwana. Irin kalmar nan ta Hausawa, ta jiwa ta wuce kanka ta faɗa gidan kowa, ba musulunci ba. Jiwa ta wuce kan sarki ta faɗa gidan sarkin fada. Sarki kullum ina sarkin fada, ga magani a kai, ga abinci a kai. Kun ga jiha ta faɗa kan sarki. Eh, in ɗan uwa ne haka, in mata ce, in ɗa ne, in wane ne haka, in makwabci ne haka, bari in je asibiti, bari in kai mai abinci, bari in kai mai magani. Kaga jifa ta faɗa gidan. Saboda haka mu ƙoƙari mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, mu kuma za mu yi shi fi sabilillah don Allah. Dan ga ba sarki ya ce ba, ba gwamna ya ce ba, shugaban ƙasa ya ce ba. Wannan kun da ƙaya ce dan ai wane, ai dan wane, Ai baccin wane, to ka yi shirka. Eh, ba ka ce ko irin ba irin abin nan ba, Allah biyu ne ko ba bari in je bauta. A'a, wannan kalamin baccin wane dan wane, ka ɗauki ikon Allah ka ba mutum, ka yi shirka. Na rasa Allah, na samu Allah, na ji daɗi Allah, na yi waye Allah, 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 Allah. To sai mu zanna lafiya, sai Allah ya kalle mu. Kada mutum ya baka tsoro. Duk wanda ka gani, ka ga shugaban ƙasa so nawa ya nemi zaɓe, sai wannan karan Allah ya waye ba shi Allah. To wata rana kuna nan su an ce wani ya zo kai da mu shugaban ƙasa nawa aka yi, gwamna nawa aka yi, sarakuna, ni ne na huɗu cikin sulluɓa. To kun ga wata rana ni ba sai ana nan a zo janaza sarki ya mutu, ko yana so ko ba so. Kun mutuwa a ce a sa wannan, a ce a je a sa a yi wani likafani. An gama. Yadda aka kai Tanko Musa cikin kabari, haka za a sanya wannan likafanin a linke ni a kai ni cikin kabari. To kun ga wannan ranar tana nan ta to mu kalle ta, kallon ta kau irin wannan alherai ɗin, gina masallaci, gina makaranta, gyaran hanya, ziyara ta ɗan uwa, zumunci, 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 zumunci. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na son sayu biyu, akwai sayu na zuwa jihadi, na zuwa masallaci, na zuwa janaza, amma ba da su. Sai aka haɗi cewa biyu farko sahu, gyara sahu. Wannan sahun, wannan motsin za ka yi gaba, yi baya, yi haka, ya ilimi ne. Shiga cikin Tambihul Ghafilin. Yawanci ba a sani wannan tahiyar sawun da za Allah na son. Na biyu, tahiya zuwa wajen zumunci. Na je wajen wa ƙane ƙanwa, na zo in gaishe ka, na zo in gaishe ka. Allah na son wannan ƙwarai ƙwarai da gaske. Ƙarshe aka ce ƙaruwa, an ce ai in an ce rana kaza za ka mutu, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi hajji, ka yi wane ne, ba inda aka ce an ƙara ma kwana. Amma aka ce in ka je kai zumunci, in sauran kwana 10 ka mutu, sai an ƙara ma kwana 10 saboda wannan zumunci. To kun ga mu yanzu zumuncin an lalata shi. Uwa ɗaya uba ɗaya ana faɗa, maƙoci ana faɗa, maƙoci ne ga tun nawa maƙoci wani sharri. Eh, mu ke tare da mutane, muke jin wani. Maƙoci nemi ɗiyan maƙoci. Ana haka ake yi.
Haka ne, gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske. Daga makaranta allo wannan ai kaza kaza. Kwanan nan kuna je aka niga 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 niga. Duk ƙasar da aka buɗe ana yara ƙananu ana amfani. Maza da mata. Yaushe za mu zanna kuma musulmi? Wallahi sai mun yi hattara. Wallahi sai mun yi hattara. Sai mun ƙara nutsuwa. In muna son gobe ta yi kyau. Wannan wani shi ya ɗace ne muku. Ka zo masallaci ba don a ce ka zo ba. Bari in yi don Allah ya ce in yi. Ka zo makaranta, bari in zo don Allah ce ka nemi ilimi. Sai da ilimi za ka bauta mani. Duk bautar da ba ilimi ciki ta banza ce. Wannan godiya ce zan ƙara ga wanda ya assasa wannan masallaci. Mu ta baki ce. Abinda za ka samu wajen Allah, Allah kaɗai sani. Kai kanka ba za ka sani sai in ka je can. To Allah ya baka lafiya. Ku kuma 'yan unguwa, ba masallaci ba a zo ya kwalliya a yi wani ne, a'a, sallah cikin masallaci, karatu cikin masallaci shine raya masallaci. Ba masallaci bai zama kango, ba a zuwa sai juma'a, juma'a ta zo a yi. Kullum ya zama wajen ibada. Gashi za a yi islamiyya. To kun ga ga ka masallaci.
Ga wajen neman ilimi shi aka fara aiki. Manzo Allah ai shi aka fara sha ikra, shi aka wannan dan bai iya komai ba lokaci. To me zan karanta? Ai ban iya. Kun ga ilimi ne farkon magana. To kun yi sa'a da gaskiya na yi kuma mamaki. Don ban taɓa tsammanin zan ga gurin nan haka. Sai na zo wani sai na kama wani gari daban ba ba. To kun ga abin godiya ne. Abin da na bari daji. Lokacin ba ka iya shigowa nan duk daji. Sai ga shi ya zama alƙarya, ya zama gidaje nan kuma gidaje na zamani.
Takalman ka dai kula da su.
To wannan sai mu ƙara godiya ga Allah da ya ba mu dama, ya ba wannan ba Allah dama ya hassasa wannan masallaci don amfani gare ku ‘yan unguwa da musulunci. Kuma ina son ku ƙara natsuwa. Yara ga su nan batsa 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 batsa. Ya ba ku ‘ya'ya ba don kwalliya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum roƙon shi Allah ka yawaita al'ummata da ranar tashin kiyama ya kowa. Shi sa aka ce mai aure huɗu, mai yawaita iyali, to amma ba yawan ba, yaya za ka jiyar da su, ka ba su ilimi gwargwado. Ba a cewa ka wadatar da su da abinci, sai abin da Allah ya baka, ka ba su hanyar neman abinci, su ma su je su nema. To waɗannan yara a sa ido gare su, ina ka je, ina kika je, me ka yo, me kika yo, to shi ne tarbiyya. Yaro ya fita ko yarinya a sa mata talla, an sa mata kayan ₦50 ta dawo da 5,000, ina kika samo su? To waɗannan mata su suka ɓata, ko suke so su ɓata wa mutum. Eh, su aka ba kiwo, su ne na farko. Kai ka ce neman abinci, ka bar gida, ita ta sa ma yarinya talla. Talla haram ce, talla haram ce. Ina magajin gari ba faɗan da ban ba, da gane da ban ba, na hana talla. Wata ta je cikin gidan rediyo ta ce, to magajin gari ya hana mu talla. In na tashi aure da ɗiyata shi zai man kayan ɗaki. Wani magana ce? Ba su cikin musulunci kayan ɗaki ba, ina aka ce ai kayan ɗaki? Sai aka ke ɗauki tabarma da gado da matashi, ki tai ɗakin ki, ki shimfiɗa. To sai yanzu aka waye gari sai an sa kayan Dubai, miliyoyi, lehe, akwai lehen da kwanan nan aka akwati ɗaya, biyu, uku, 25 akwati. Duka duka auren watan shi 5 ya lalace. To ku gani? Eh, an sa biri a ciki. Kun ga an yi banza, ba a yi don Allah ba, an yi don nuna dukiya, don mulki, duka abin ya lalace. Duk 'yan uwana ne. Ina London daga can na ba da umarni a ɗaura aure, amma sai ga shi abin duka duka bai shekara ba. To sai an yi hatara, abin da ka rena shi fa zai tsone ma ido. Ƙwarai da gaske. Eh, abin da kake ganin ai kaza kaza ne, to shi zai lalata. Ba ka samu komi. Da ka yi girman kai, da ka ji ka yi, da ka ji kana yi, da ka ji ka isa, to ka faɗi. Kullum ka zama kana ƙasƙantar da kanka wajen Allah. Allah. Ba mutum ba. Kaka fadanci wajen mutum. Mutum mabukata, ɗin nan mabukata ne. Hannu da ke magana na ina buƙata. Ba wanda zai ce yau ai komai ya ishe shi, kowane ne. Wallahi kowane. Ko shugaban. Eh, akwai bukatu ƙwarai ƙwarai da gaske. Balle mu da Allah ya azama. Eh, wannan rauni ai sai an tambaye me kai da wannan raunin da na azama. Me kai ma jama'a? Abin tambaya ne. To wa'annan abubuwan mu ba mu gajiya.
Magana talaka ko ina daga Port Harcourt da Lagos sai ga an zo neman haƙƙi nan majalisa. Ban san iyaka ba. Yau ne kaɗai Juma'a ba mu zama, amma duk kwanakin nan sai mun in ka je majalisa kamar nan za ka ga kamar ana biki kullum. To shi ya kamata ga shugaba, ya kalli jama'a shi, ya taimaki jama'a shi, ya yi da jama'a shi. Ba ka kai kunkuru cikin ɗaki ai kai wane ne. A'a, shigan mutane, mutuwa a je, suna a je, wane ne a je, ko ba komai a je a ga a yi tare da mutum, Allah na son. To ina muku godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. SA Bashir Ruwan Godiya, ka ban mamaki, mamaki ƙwarai da gaske, kuma mamakin mai daɗi. Eh, akwai mamaki na haushi, akwai mamaki na na sauraron maganganun shi cikin rediyo, malami ne shi ma. To maganganun da ya yi sai suka burge ni ƙwarai, saboda duk wanda aka ce yau an ɗan buɗa ma 'yan hanya cikin gwamnati, an baka ɗan mukami, za ka ga ko dai kai fadanci ko kai tsoro. To sai na ji maganganun da yake ba na tsoro ba. Eh, na Allah da annabi ne. Eh, ko kai ko shi dai ya hidi. To wannan ya burge ni ƙwarai ƙwarai da gaske. Wallahi. Eh, sam sam sam. Sai in yana maka sai ka ji kamar ba cikin gwamnati. Ne ta gyara zama saboda murna da jin daɗi. To haka ake so. Duka fadanci ga shugaba dan yana da mukami kaza. A'a, ka taimaka mashi dan shi ma ya taimaka ma wasu. Ba dan ya baka ba. A'a, dan ya ma wasu. Shine magana. Yanzu shi da yana tsoro, ai bai iya hidin wannan abubuwa. A ga a anshe wannan mukami yau, ai ba wani ba ka Allah ba. Kana zanda aka ce zo sa hannu ka zama kaza. Da ka ɗaga hannu ka to gode ma Allah.
Gaskiya ne.
Allah ya baka.
Gaskiya ne.
Ko ba mai hanawa wallahi. To irin waɗannan abubuwan shi sa nake kira ga shugabanni. Especially SA ga hannun mataimakin wanda ya representing gwamna, Famsai ko? Kana jin yau na fara ganin ko? Eh, za ku fadanci ku tsaya ku yi fi sabilillah. A gaya ma gwamnati gaskiya. Eh, wannan abin da ake ba daidai ba ne, a gyara. Wallahi ka yi ta wajen Allah. Amma an ka san ɓanna ce kai shiru, to duk ɓanna da aka yi kana ciki.
Gaskiya ne.
Eh, haka ne. Kana da ikon magana ba kai ba. Kana da ikon buga ba ka buga ba. Eh, in ka tashi kana ciki. Yana hadisi na nan, ka iske yaro ko yarinya ko wani mutum dai ya faɗa ruwa yana haf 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 zai mutu, kai ka san ka iya ruwan baka faɗa ka tsamo shi ba, in ya mutu haddin kisa ya hauka, sai kashe ka za a yi kai ma saboda hakkin mutum. To ku makarban gwamnati ga amana nan, amana ta mutane. Kamar yadda ce wata rana ku ne, wata rana ba ku. Haka duniya take. Lokacin da muka tauna magana mutuwa muka ce wata mace ta muna ƙanana muna tare da ta muka wata sarkin zagi, muna ta hidin halayenta. To kun ga irin wannan abun ake so. Ka mutu ana ce au Allah ya ji kan wani, amma ka mutu ana murna kai mun rabu da eh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zanne aka wuce da gawa, mutane suka bi da kuka, aka zo aka ga mai ce i dole su kuka, wata rahama ce Allah ya ɗauke cikin su, mai taimako ne, mai son mutane. Ana nan sai wata ta zo ta wuce, ko su kama hayani suka kowa ya kama ba wanda ma ya kula. Aka zo aka ga mai ta ce i suna murna Allah ya raba su da masifa. Da haka ne halinka ke nuna ka nan da can. Saboda haka Sai an ƙara natsuwa. Ko me kake ciki, aikin gwamnati ne, kasuwanci, malanta, wata eba, sarauta, sai ka yi adalci, sai ka yi adalci. To mu yi adalci, mu so juna, mu zumunci, mu tsara addininmu. Eh, addinai waje suna nan suna cewa mu dariya. Eh, saboda wannan mun farraka. Izala ta shigo, ɗariƙa na nan, kuma muna kafirta juna. Wannan kafiri ne, kafiri, kafiri wata kalma ce mai nauyi.
Gaskiya ne.
Eh, kufur, daga nan aka samu kafiri. Kifaffe, yau ce ina la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ce man kifaffe ne ni. Eh? Ka je ka yi naka, in gyara ne ka shiga ɗakin mutum, ko ka je ka iska shi masallaci ko makaranta. Malam wuri kaza da ni ko sai ban fahimta. Cikin dubara. Ba kawai ka ɗauki microphone ba ka ce ai mai kaza kaza ɗan wuta ne. Wa kai ka je wuta, ka je lahira? Wa je lahira yanzu? Babu. Eh? Da ba shi runa ga su nan. An ce musu an musu alƙawari kuma manzo Allah ya hiɗe musu. Cewa ku an yahe muku. ‘Yan aljanna ne. An ba tsoron shiga wuta, shiga kabari su. Eh, suna tsoron mutuwa. Abin tsoro ce. Baka san abin da za ka iske. Komai iliminka. Komai iliminka, baka san abin da za ka iske. Saboda haka mu yi ƙoƙari, kamar yadda aka ce, mu yi yadda za mu samu sauƙin kabarin. Irin wa'annan abubuwan ne da muka rena. Mun zo nan mun farraka, wannan na zagin wani, wannan na har abubuwa wasu addinai sun shigo. An sha kawo mana masu raka'a biyu biyu, masu raka'a ɗaya ɗaya. Don Allah ji wannan. To sai mun haɗa kanmu, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kowa ne ma yake. Kowa fata yake, addu'a yake. Allah ya ba shi sa'a. To wannan sa'a fa ba mu samu ta sai mun haka. Shi kullum haka yake so a yi, a zama uwa ɗaya uba ɗaya. Sallar da za ka yi cikin jam'i ta yi ta yi wa wadda za ka yi kai ɗaya sau 10. To kun ga tare tare a yi, a yi, a yi, a yi. Kuma can ya ayyuhal ladzina amanu wala tafarraqu. An hiɗi, kowa ya ji wannan. Kada ku rabu. Rabuwa tashin hankali ce. Mu kuma Hausa muna cewa sai bango ya tsage, sannan gare ke shiga. To yanzu ba kadangare ke, akuya ke shiga. Eh, gaskiya ne. Wallahi mun rabu da yawa ƙwarai. Wannan addinai sun shigo. Dama mai abin da muka sani Izala ɗariƙa. Da ɗariƙa muka sani. Izala ta zo aka ta faɗa. Yanzu kullum ko jiya mun yi mitin. Rana ita, ran Talata waccan za a yi mitin. Na ya za a yi mu haɗa kanmu. Ya za a yi mu bi wannan. Abokan gaba na can nesa. Ban hiɗin suna, amma suna nan suna kallon mu. Suna yin mu dariya. Sun samu yadda suke so. Kusa mun yi hatara. Hatara kau ta ya za mu gyara nan mu samu can. Da wannan ne ke ƙara godiya. Kuma ina muku murna, na ji an ce za a yi Islamiyya. Na alƙawarin in an kafin ma a fara zan aiko muku da truck, trailer guda ta siminti. Insha Allah. Insha Allah. Wannan ne nake godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma da addu'a. Allah kai ka san daidai, Allah kai ke da daidai, Allah ka tsaida mu kan.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Muna tawassuli da wannan.
Bismillah. Sai ya yi nafila ko?
Al'ain ni na abin ga kawai ta ƙasa nake.